Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya daga nan kafan watsa labarai ta BMR, mai karantawa Umar Salisu Yahaya, amma farko muhimman kanunsu. Za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su ceto mutanen da aka sace a jihar Neja. Shi kuwa Atiku Abubakar ya ce har yanzu yana kan bakansa a kan dawo da tallafin man fetur idan ya samu nasara a zaɓen shekarar 2027. Trump ya ce Iran tana fuskantar matsalar biyan albashin jami'an tsaron ƙasarta. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci rundunar sojoji da 'yan sanda, DSS da sauran hukumomin tsaro da kuma na leƙen asiri da su ƙara ƙaimi wajen ceto mutanen da aka sace a wani hari na jihar Niger. Wata sanarwa, shugaba Tinubu ya bayyana damuwarsa akan kisan wasu fararen hula da kuma sace wasu mutane a harin. Ya ce waɗanda suka kai harin ba za su tsere wa hukuma ba, yana mai bayyana su a matsayin maƙiya zaman lafiya da bil'adama. Shugaban ya ce gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta dawo da mutanen da aka sace ga iyalansu cikin ƙoshin lafiya. Ya kuma umarci shugabannin hukumomin tsaro da su riƙa ba shi rahoto akan ci gaban aikin ceto har sai an gano dukkanin waɗanda aka sace. Tinubu ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta bai wa gwamnatin jihar Neja dukkanin goyon baya da ake buƙata domin ganin an ceto mutanen. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar ADC, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce ba zai janye shirinsa na tallafawa harkar man fetur ba. Atiku ya ce manufar shirin ita ce rage tsadar rayuwa da kuma sauƙaƙawa 'yan Najeriya wahalhalun cire tallafin man fetur ya janyo musu. A cewar Atiku, shirin zai mayar da hankali ne wajen tallafawa matatun man fetur na cikin gida kuma rage kuɗin samar da man fetur. Ya ce zai ƙayyade adadin kuɗin tallafin, sannan kuma a saka su a cikin kasafin kuɗi, sannan a samar da tsarin sa ido mai zaman kansa domin tabbatar da gaskiya wajen amfani da kuɗin. Ya ce babban burin Atiku shi ne rage tsadar rayuwa da kuma ƙara ƙarfin sayen kayayyaki ga 'yan Najeriya. Sanarwar ta ce Alhaji Atiku Abubakar zai kuma mayar da hankali akan rage kuɗin samar da kayayyaki da sufuri, tare da ƙara yawan man da ake samarwa a cikin gida Najeriya. Babban hafsan sojojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shaibu, ya ƙaddamar da sabuwar cibiyar kula da marasa lafiya da kuma filin saukar jiragen sama mai saukar angulu a asibitin sojojin Najeriya mai lamba 44 da ke Kaduna. Cibiyar mai suna Waidi Shaibu Critical Care Center an samar da ita ne domin kula da sojoji da suka samu munanan raunuka ko kuma suka kamu da rashin lafiya yayin gudanar da ayyukan tsaro. Sabuwar cibiyar za ta ba da damar kula da marasa lafiya da ke buƙatar kulawa ta musamman ba tare da an tura su wasu asibitoci daga waje ba. Laftanar Janar Shu'aibu ya ce ingantaccen tsaro da kiwon lafiya na da muhimmanci a wajen kare rayukan jami'an tsaro da kuma tabbatar da ci gaba da ayyukan soji. Ya ce samun kulawar lafiya cikin gaggawa na taimakawa sojoji da suka samu raunuka wajen samun sauƙi cikin sauri tare da ƙara samar da tsira. Sabon filin saukar jiragen sama mai saukar angulu kuma zai taimaka wajen gaggauta jigilar sojoji da suka kamu da raunuka zuwa asibiti. An gina filin jirgin ne a lokacin Janar Olufemi Oluyede, wanda yanzu yake matsayin babban hafsan tsaron Najeriya, wanda ke riƙe da babban muƙamin babban hafsan sojojin ƙasa. Laftanar Janar Shaibu ya ce sabon tsarin zai rage lokacin kai sojoji da suka samu raunuka asibiti tare da ƙara damar samun kulawa cikin gaggawa. Ya kuma buƙaci ma'aikatan asibiti da su ci gaba da kula da kayayyakin aikin cibiyar yadda ya kamata tare da gudanar da ayyukansu bisa ƙa'idojin ƙwarewa. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta sanar da cewa za ta sake buɗe rajistar mambobinta ta intanet a faɗin ƙasar daga ranar Litinin 31 ga watan Agustan shekarar 2026.
Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar, Felix Morka, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa. Jam'iyyar ta gayyaci shugabanninta da mambobinta da wasu da kuma masu sha'awar shiga APC da su yi amfani da wannan daman don yin rajista gabanin babban zaɓen shekarar 2027. APC ta ce mambobinta da ke rajista za su iya sabunta bayanansu, yayin da sababbin mambobi za su samu damar shiga ta jam'iyyar. Ya kuma bayyana cewa mai son yin rajista dole ne ya kasance ɗan shekara 18 ko kuma fiye da haka, tare da samun lambar shaidar ɗan ƙasa wato NIN. To labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga BMR, wato babbar murya. A nan ko shugaban Amurka Donald Trump ya yi iƙirarin cewa Iran tana fuskantar matsalar tattalin arziki wadda ta kai ga kasa biyan albashin ɓangaren mai yawa na jami'an tsaronta. Trump ya bayyana haka ne a yayin da yake magana akan halin da tattalin arzikin Iran ke ciki, inda ya zargi gwamnatin ƙasar da kashe masu zanga-zanga yayin da take fuskantar matsalar kuɗi. Ya ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba ta iya biyan albashin wani babban ɓangare na sojojinta, yana mai cewa lamarin babban matsala ce da ya kamata a kawo ƙarshenta.